A jiya ka tabbatar muna a nan gurin cewa Bible ba kalman Allah ba ne. To kuma me zai sa ka yanko wani aya daga Bible ka nuna zuwan manzon Allah, wato sallallahu alaihi wasallam? Da Allah ka mun bayani. To jiya rana ce ta muƙabala, kuma akwai iya dokoki da aka shimfiɗa. Yadda aka tsara shi ne za a fara minti 50, sai a yi 60, sai a yi minti 10. Kowane ɓangare suna da 60-60, kuma tsarin shine duk wanda ya fara magana zai samu minti 10 a ƙarshe. Saboda duk wani advantage yana da disadvantage nashi, to duk masu magana sun yi magana ne na tsawon minti 60. To kaga a irin wannan yanayin ba za ka samu cikakken daman yin bayani na kowane fanni ba. To yanzu bari mu ɗauka menene Bible. To ni ya na ɗauki Bible a gaba ɗayanta ɗungurungum, zan ce ma ba kalman Allah ba ne, kuma jiya na tabbatar da hakan. Dangane da bayanin tsohon alkawari da kuma abin da ya kunsu a cikin wannan Bible ɗin, saboda Annabi Musa ba shi ya rubuta littafin da kuke dangana mishi ba. Matthew, Luke da John ba su suka rubuta littafin da ake dangana musu ba, kuma ba littafin Allah ba ne, ba na Matthew da Luke ko kuma John ba ne. Ana maganan kalan Bible guda 24,000, kuma babu ko ɗaya wanda suke kamanni da juna. To kaga ana da Bible daban-daban kenan har guda 24,000. To wanne ne na asali? Sai dai ka zaɓi wanda kaga ya bi ra'ayinka sai ka karɓe shi. To in an ce wa ya baka daman yin hakan? Sai ka ce Council of Misi su ce ka ɗauki wannan ko wancan ko wannan. Duk littattafan ba a karɓe su a lokaci guda ba, lokaci daban-daban ne. Abin ya zamo ka ɗauka ka karanta, wanda ya maka daidai sai ka ɗauke shi, abin da kuke kenan. Kuma sai ku ce duka kalmar Allah ne. To amma na sani akwai kalmar Allah a ciki. A cikin littafin akwai kalman Allah a cikin littafin. Haka akwai kalaman annabi a cikin littafin. Haka akwai kalaman malaman tarihi a littafin. Akwai ƙirƙirarrun labarai a littafin. To zan maka dukan bayanan hakan. Ka saurare ni, zan baka misalai akan kalman Allah. Misali, a cikin littafin Bible na Deuteronomy, yadda aka yanko da Larabci haka nan yake a cikin Bible. Akwai abubuwa masu kamanceceniya duka a cikinsu. Aka ce zan ɗago daga cikinsu wani annabi, ni zan ɗago a cikinsu wani annabi daga cikin danginsu wanda suke tare, zan saka kalmomina a bakin shi, kuma zai dinga gaya musu ne kawai abin da na umarce shi ya faɗa. To waye ke cewa ni Allah ne? Yana magana akan Annabi Musa alaihi salam. Zan ɗaga daga cikinsu wani annabi a ‘yan uwansu, wato daga zuriyan Bani Ismail. To Banu Isra'il shi sa aka ce musu daga cikin tsakaninku wanda ke tare da ku, misali Annabi Musa. Sai kuma ya ce zan saka kalamaina a cikin bakin shi, kuma zai dinga gaya musu ne abin da kawai na umarce shi. To wanda yake cewa zan yi zan yi din shine Allah. Ko kai ba ɗan addinin theology ba ne, ko addinin DV, ko ɗan evangelist, kowa zai gaya ma kai tsaye daga karantawa akan cewa wa'innan ba kalaman Annabi Musa ba ne, amma kalaman Allah ne. To bari in yanko wani bayani daga littafin Isaiah. Aka ce Allah na magana, Allah na magana. Ya ce, ni ne kawai Allah, kuma ni ne Allah, babu kuma mai kama da ni. Wa ya faɗi hakan? Isaiah? A'a. Ba Yahudin da ya ce Isaiah ya ce shi Allah ne, da tuni sun kashe shi. In ya ce hakan, a'a, yana magana ne akan da Allah, Allah yana magana ta hanyar shi. To wannan shine aikin annabawan Allah, su ne bakin maganan Allah, su suke jin kalmomin Allah, su kuma sai su gaya muku. To sai yake cewa ni ne Allah, babu wani mai kama da ni kuma. Ni ne Allah, kuma babu wani mai ceto bayan ni. Wa ya ce hakan? Allah, Allah ne yake magana. To wannan kalman Allah ne. Ba sai ka zama professor na theology ka gane hakan ba. Akwai wani gurin shaidan ma a cikin littafin Bible. To da lecture ne jiya da duk na yi bayanin haka, to amma a wannan gurin debate ake, muƙabala. To duk tambayan da ɗan uwanka ya jefo maka ba za ka tsaya ka yi bayani ba, dole ka bi shi yadda yake so. In kana kan mota karnuka suna haushi, ba za ka tsaya ka juya baya ka bi su ba, sai dai ka ci gaba da tafiya, ka ci gaba da aikin da yake gabanka saboda ka samu ka gama aikin daidai. Ba lokaci ba dama da zan yi bayanin duka haka jiya. To akwai kalamai kuma wanda su na annabawan Allah ne. To misalin su shine Jesus ya ce ya gaya musu wannan dokar ne a iya lokacinsu. Ya ce kar kowa ya yi zina, kuma ni ina gaya muku, duk wanda ya kalli mace kuma ya tsawaita kallonsa a kanta, to hakan tamkar ya yi zina da ita ne a zahiri. To a nan waye ake cewa ni? Jesus. Jesus ne yake magana, kaga kalaman annabi ne. Haka kuma Jesus ya ce, an yi wannan bayanin tsawon lokaci can baya akan duk wanda ya rabu da matansa to ya kyautata mata da kayan alheri. Kuma to hakan ni ne na gaya muku. To waye wannan ni ne?
Jesus. Kalma ne na annabin Allah. Haka kuma Jesus ya ce, an yi bayanin tsawon lokaci a baya, ido da ido, haƙori da haƙori. To ni na gaya muku waye wannan ya ce ni ɗin Jesus. Kalamai ne na annabin Allah. To akwai wani kalan shaidan a cikin Bible. Na farko shine maganan da Allah yake yi. Na biyu kuma shine maganan da annabin Allah yake yi. Na uku shine maganganun 'yan tarihi ya suke maganan su. Aka ce a cikin Gospel of Mark, lokacin da shi kaga yana magana akan Jesus kenan, yana dangana maganan da Jesus. Me yasa ya ce shi? Saboda yana tafiya akan wannan hanyar shi, wato Jesus. To sannan kuma in ka ji a cikin bayanin ana cewa shi ya zo akan wani abu ɗaya domin samun tsira, amma lokacin da shi Jesus ya zo, to zaka ji ana bayanin ana cewa shi lokacin da ya zo. To a nan wa yake rubutun? Wato wani wanda ya shaida ko kai ka shaida, kaga a gurin ba Allah ba ne, ba Jesus ba. To kaga wani alamun shaida na daban. Ka ji ga kalmar Allah, ga kuma kalmar annabi, ga kalmar 'yan tarihi. To bari in kawo maka sauran bayanin hujjan. Ku biyo mu domin jin karashin wannan bayani da Sheikh Ahmad Deedat a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri TV, tushen haskaka rayuwa.